أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
الفصل الرابع عشر.
Fasali na 14.
في تشريف الله تعالى بما سماه به من أسمائه الحسنى.
A cikin girmamawa Allah Tabaraka wa ta'ala ga manzon Allah da irin abin da Allah ya ambaci manzon Allah da shi daga cikin sunayensa masu tsarki.
ووصفه به من صفاته العلى.
Wanda Allah ya siffanta manzon Allah da sifofinsa mafiya ɗaukaka.
قال القاضي أبو الفضل وفقه الله تعالى.
Alƙali, Allah ya datar da shi, yana cewa:
ما أخرى هذا الفصل.
Mamakin cancantar wannan fasali da fasalan da suke gabata na babin farko.
إيراده في سلك مضمونها.
A cikin kutsawan wannan fasali a cikin fasalin da ya gabata.
وامتزاجه بأدب عينها.
Da ainihin cakuduwarsa da mai daɗin nan na macizgansa.
لكن لم يشرح الله الصدر للهداية.
Domin Allah, sai dai Allah bai buɗe ƙirjina da shirya a wannan lokaci ba.
إلى استنباطه.
Zuwa buɗe wannan fasali.
ولا أنار.
Wato wannan abin da zai faɗa, alƙali bai sami buɗin yin wannan fasalin ba sai bayan ya gama fasalin farko. Daga baya Allah ya buɗa masa basirarsa, ya buɗe ƙirjinsa, sai ya fahimci wannan wato ainihin babi. Shine ya ce da ma Allah ya mabuɗi a farko, to da a cikin babin da muka gama zai ratsa wannan babin. To amma sai bayan ya gama sai kuma buɗin ya zo masa. Saboda haka a duniya bai ga wanda ya rigaye shi fara gabatar da wannan fasalin ba, wannan fasali da za a yi nan yanzu wanda ake cikinsa.
ولا أنار الفكر لاستخراج جوهره.
Allah bai buɗe haskaka tunanina ba wajen fito da lu'alu'an da ke cikin wannan fasali.
والتقاطه.
Ko kwatsintansa.
إلا عند الخوض في الفصل الذي قبله.
Sai da na fara wannan fasali wanda yake gabaninsa.
فرأينا أن نضيفه إليه.
Shi alƙali ya ce shi yasa na ga cancantar a ce na raɓa wannan fasali ga fasalin da ya gabata.
ونجمع به شمله.
Dan na tattara abin da ya tarwatse a cikin wancan fasali.
واعلم أن الله تعالى.
Ka sani ya kai ɗan uwa masoyin manzan Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala.
كثيرا من الأنبياء بكرامته.
Khala'aha alaihim min asma'ihi, Allah ya keɓanci da yawa daga cikin annabawa da waɗansu girmame girmame wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyanar da ita a cikin sunayensa.
كتسمية إسحاق وإسماعيل بعليم وحليم.
Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci Annabi Ishaqa da Annabi Ibrahim da Annabi Isma'ila da cewa alimun ne kuma hakimun ne.
وإبراهيم بحليم.
Allah ya ambaci Annabi Ibrahim da suna Alhalimu.
ونوح بشكور.
Ya ambaci Annabi Nuhu da suna Ashakuru.
وعيسى ويحيى ببر.
Allah ya ambaci Annabi Isa da Annabi Yahaya da cewa barrun, kowanne sai da Allah ya kira shi da suna barrun.
وموسى بكريم.
Allah ya ambaci Annabi Musa da Karimu.
وقوي.
Allah ya ambaci Annabi Musa a Qur'ani da Qawiyyu, inna khayra man ista'jarta al-qawiyyal amin.
ويوسف.
Allah ya ambaci Annabi Yusuf a cikin Alƙur'ani hafizun alim, waj'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim.
وأيوب بصابر.
Allah ya ambaci Annabi Ayubu da cewa sabirun ne shi.
إسماعيل.
Allah ya kira Annabi Isma'ilu da cewa innahu kana sadiqal wa'di, kana rasulan nabiyya, kamar yadda Alƙur'ani littafi mabuwayi ya kira wa'annan annabawa a gurare mabambanta.
وفضل نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم بأنها الله منها في كتابه العزيز.
Amma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya fifita annabin mu sallallahu alaihi wa sallama da wannan wato ainihin da zaɓaɓɓun sunaye waɗanda suke masu girma ne a cikin wannan littafi nasa mabuwayi.
وعلى ألسنة أنبيائه.
Allah ya fifita manzon Allah a bisa harshen annabawa da sunaye.
بعدة كثيرة.
Da sunaye masu yawa da yawa.
اجتمع لنا منها جملة بعد إعمال الفكر.
Alƙali ya ce na tattaro waɗansu jimloli daga waɗannan sunaye da Allah ya ba wa manzan Allah da kuma aka ji su daga bakunan annabawan Allah bayan na yi dogon tunani a cikinsu, wa ihdarin zikiri, na halarto ambatan sunayen.
إذ لم نجد من جمع منها فوق اسمين.
A duk malaman da suka gabata ban ga wanda ya haɗa irin wannan abin da zan haɗa a cikin malamai da ya haura sunaye guda biyu ba. Duk cikin malamai ban ga wanda ya riga ni ba, mutum biyu ba na samun wanda ya faɗi sama da sunaye guda biyu na manzan Allah a wa'annan babun.
ولا من تفرغ فيها لتأليف فصلين.
Ban taɓa ganin wanda yake ɓanta da yin fasali guda biyu akan wannan babi na girmamawar Allah ga sunayen manzan Allah ba, da irin sunan da Allah ya kira kansa, ya kira Muhammadu Rasulullahi. To ban ga wanda ya littafi akan wannan babun ba.
وحررنا منها في هذا الفصل نحو 30 اسما.
Alƙali ya ce amma ni na rairayo, na tankaɗe, na bakace, na rairaye, sai da na samo sunaye guda 30 da Allah ya kira kansa kuma ya kira manzan Allah da sunayen.
ولعل الله تعالى كما ألهم ولعل الله تعالى كما ألهم إلى ما علم منها.
Laha. Kamar wataƙila Allah Tabaraka wa ta'ala ya kimsa abin da ya nufata ne gare ni a cikin waɗannan sunaye.
وحققه يتم النعمة.
Bi inabatin, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi haka don ya cika ni'ima a gare ni, bi ibanati ma lam yuzhirhu lana al'ana, da bayyanar da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala bai nufi bayyanar da shi a baya ba.
ويفتح غلقه.
Kuma buɗe wadda ya yi min, to na san zai buɗa wa ma wasu fiye da abin da ya buɗa min, don ni ban taɓa ganin wanda ya yi ba sai a kaina. Amma dai na yi ƙoƙari na binciki ƙur'ani farko da ƙarshe, na rairayo sunaye guda 30 wanda Allah ya kira kansa da wannan sunan kuma ya kira manzan Allah da wannan suna. Saboda haka na rairayo guda 30. Daga baya, kamar yadda ya ce Allah zai iya buɗe ƙofar kamar yadda ya buɗa min na samu, kaga bai yi da'awa da sani ba, ya mai da lamarin izuwa ga Allah. Sai ku aka sami Hatimatul Hufaz, al-Imam Jalaluddin Suyuti, sai yayi littafi wanda ya kawo sunayen nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kusan guda 48. Sai da Suyuti ya ƙara masa guda kusan 10 akan waɗannan guda 30 ɗin, sai da ya ƙara masa guda 18. Ya ce ai ga wasu gurare guda 18 wanda baka gansu ba ma a cikin Alƙur'ani. So dama ya ce yana fata Allah ya tabbatar da wannan baiwar da ya masa, ya buɗa wa ma wasu su sami irin waɗannan abubuwan da ya gano. Na haka yanzu fagen a buɗe yake, a duba a ji na Siyuɗin, a ga na Imamu Alƙazi ɗin da za mu karanta, sannan kuma a bibiyi Alƙur'ani, wataƙila a ƙara samu wasu wanda Allah bai bayyana wasu ba sai a kanka masoyin manzan Allah. Ƙofar a buɗe take.
ومن أسمائه تعالى.
Yana daga sunayen nan na Allah Tabaraka wa ta'ala Alhamidu, sunan Allah ne Alhamidu.
الحميد. ومعناه المحمود.
Ma'anar Alhamidu shine Almahmudu, abin yabo sama da ƙasa.
حمد نفسه.
Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya gode wa zatinsa, kuma bayinsa ma sun gode wa Ubangiji.
حمده عباده. ويكون أيضا بمعنى الحامد لنفسه.
Hakanan Hamidu yana da ma'anar Alhamidu, Alhamidu li nafsihi, Alhamidu ma'anar Alhamidu li nafsihi, wanda ya gode wa kansa da kansa shine Hamidu, shine Alhamidu kuma.
ولأعمال الطاعة.
Yana gode wa kansa saboda ayyukan nagarta da yake yi.
وسمى النبي صلى الله عليه وسلم محمدا.
Shine Allah ya kira manzon Allah da suna Muhammadu, ya kira shi da suna Ahmada.
وأحمد. محمد.
Fa Muhammadun, kaga sunan Muhammadu bi ma'ana Mahmudun, yana nufin Al-Mahmudu wanda ake yabo a sama, Al-Muhammadu wanda ake yabo kuma a ƙasa.
وكذا وقع اسمه في زبر داود.
Hakanan sunan manzon Allah ya zo a cikin wato Zabura ta Annabi Dawuda.
وأحمد.
Hakanan Allah ya kira shi da suna Ahmadu.
بمعنى أكبر من حمد.
Shine ma'anar Ahmadu, mafi girman wanda ya gode wa Allah, shine ma'anar Ahmadu. Muhammadu wanda yake mai yawan gode wa Allah.
Mahamudu, wanda ake yawan gode masa. Sai Allah ya haɗa manzo Allah wannan sunan Muhammadun, Mahamudun, Ahmadu. Sai Allah ya haɗa manzo Allah waɗannan sunaye.
وأجل من حمد.
Shine kuma mafi girman wanda ake wa godiya. Ba wanda za ka yi wa godiya mafi girma irin godiyar da za ka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama.
وقد أشار إلى نحو هذا حسان.
Daga wannan nema Sayyidina Hassan bin Sabitin, Allah ya kare yadda gare shi, babban sahabin nan, mawaƙin nan na manzan Allah, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ahajuhum wa ruhul qudus ma'aka. Kai Hassanu, rama min abin da suke min, mala'ika Jibrilu zai dinga maka madadi. Shine wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama har munbari yayi masa a tsakiyar masallacinsa, ya ce hau kan mumbarin ka yabe ni, ka gaya musu wane ne ni. In ba su san ni ba, gaya musu wane ne ni. Sai na hasu manzo Allah ya sa aka yi masa mumbari, ya hau kan mumbarin yana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qad banal minbara libni sabitin wa kana lil inshad fihi yartaki. Wa qad banal minbara libni sabitin, sai jina Hassanu dan Sabitin ya gina wa manzon Allah mumbari, ko kuma manzon Allah ya gina masa mumbari a tsakiyar masallacinsa, sai ya tsaya yana yabo, yana yabo, yana jinjina ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, har manzan sallama yake cewa ahajuhum wa ruhul qudus ma'aka, rama min abin da suke min, malaika Jibril zai dinga maka madadi. Shi Hassanu yana daga cikin sahabban da suka shekara 120 a rayuwa. Shekara 60 a jahiliya yayi ta, sai da ya shekara 60 sannan bayyanar annabi ta zo kuma ya musulunta. Kuma da ya musulunta sai da ya shekara 60 yana musulunci tare da manzan Allah. Yana daga wanda ake ce musu wasan rayu shekara 60 a musulunci, shekara 60 a cikin jahiliya. Akwai ma wani ɗaya daga cikin sahabban da ake kiransa Hakim bin Hizamin. Hakimu bin Hizamin shi ma haka ya rayu shekara 60 a jahiliya, shekara 60 a musulunci. To Hassan bin Sabitin din bamba dan manzan Allah ne, shine mai yabo a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ka harbe su. Wata rana manzo Allah sallama, Hassan ya yabi manzo Allah, da manzo Allah sallama ya kalli Hassanu sai ya ce ai babu abin da zai hana shiga Hassanu aljanna in ba mutuwa ba. Wata kalma ya faɗa manzon Allah, da aka faɗa aka faɗa ya zo zai kariya ga janabin Annabi. An daɗe ana kawo Annabi hari fa, tun zamanin Annabi ake kawo masa hari maƙiyansa, a faɗi wata mummunan magana da za ta tada hankalin masoya manzon Allah, to sai maƙiyin Annabi shi yake haka. To tun zamanin Annabi ake masa haka. To in aka yi masa sai ya ce ina Hassanu, ina Ka'abu, ina Abdullahi bin Rawaha, su ne gwaraza da suke tsaye a gaban Annabi, da an faɗa sai su mayar, ba su bari a faɗa Annabi magana sai dai in a kashe su. So da haka ba ɗan da uwa ta haifa zai gaya Annabi magana mu ƙyale shi, ba a yi shi ba wallahi. Hassanu da aka gaya wa manzo Allah wata magana sai yake cewa fa inna abi wa walidi wa walidati wa ildi li nafsi Muhammadin fida'u. Yace kai in gaya muku makiya Annabi, da uwata da ubana da abin da na haifa da ni kaina fansa ne ga ruhin manzon Allah. Haka Hassanu ya ce. Manzo Allah sallama ya ce kai in kaga Hassanu bai je aljanna ba mutuwa ce ta ratsa, sai dai in bai mutu ba. Ce raina fansa ne ga kariya ga manzon Allah. Amma yau munafukai sun yi shiru, an taba Annabi sun ce bambancin fahimta ne. An faɗa wa Annabi magana wai suna wai bambancin fahimta ne. A faɗa Annabi wannan kalmar, wani ya taɓa faɗa manzo Allah irin wannan kalma, aka yi rubdugu, sai da aka kai shi ƙasa aka nuna makaskancinsa da ɗaukakan manzan Allah. Yau ga wani fajiri yayi, ‘yan uwansa fajirai suna goya masa baya. Ko da wasa kai sakin baki akan Annabi ka kafurta, wanda ya goya maka baya ya kafurta. Saboda haka mutuncin Annabi ya fi mutuncin kowa. A kariya ga manzan Allah, sahabban Annabi su suka fara, da an tawa Annabi za su ce ba isa ba, sai dai rayuwarsu ta ƙare. Saboda haka muna nan akan bakanmu, wannan kalmomi da aka yaɗa su aka faɗa wa Annabi na Annabi bai isa ba, bai kai kaza ba, bai da kaza, bai da kaza, wal iyazu billah, wannan cin zarafi ne da raini a janabin manzan Allah. Wanda duk ya ce ba haka ba fajiri ne, fasiki ne, kuma kafiri ne, dan wuta ne.
Mutuncin manzan Allah ba abun wasa ba ne, ba a riƙon manzan Allah da wasa. Da wasa an kai wa manzan Allah ɗan wuta ne mutum. Ba a wato tuntube a zarafin annabi a ce wai mutum an ƙyale shi ko a yi masa faɗa don muna bincikewa ce wai a bai wuce a yi masa nasiha ba. Ya faɗa wa annabi magana ce zai masa nasiha, cewa aka ko su baki yayi akan janabin annabi, kai ko ba niyyar wannan abin yake ba, in ya faɗa wa annabi aka ce sai an kashe shi. Ke za ki cewa zuwa karanta a shafaɗin ka ji girman manzan Allah, ka ji alfarmar da Allah ya ba manzan Allah, ba wasa a janabin annabi. Saboda haka Hassan bin Sabitin, Allah ya kare da gare shi, yake cewa da manzan Allah:
وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد.
Wa shaqqa lahu, an tsago sunanka ne ya Rasulallahi daga sunan mahaliccinka. Me yasa Allah ya maka haka? Li julluhu, dan ya girmama ka ya Rasulallahi. Fazul arshi mahmudun, sunan ma'abocin al'arshin, ma'abocin al'arshi shine Allah Mahmudu, wa haza Muhammadu, kai kuma Muhammadu. Haka Allah ya baka wannan sunan daga sunansa. Ina magana ka kare wai tauhidi, ba a raba Allah da manzan Allah. In ka raba Allah da annabi to babu tauhidi, ba tauhidin da zai cika ba annabi Muhammadu, babu shi. Sai ka ga girmansa, sai ka martaba shi, sai ka faɗe shi, sannan tauhidin zai tabbata. Allah ma bai karɓar ka sai in ka je da shi. Saboda haka sunan Allah Mahamudu, sunan manzan Allah Muhammadu. Sunan Allah Mahamudu, sunan manzan Allah Mahamudu. Haka Allah ya kira shi.
ومن أسمائه تعالى.
Yana daga sunayen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama Ar-Ra'ufu Ar-Rahimu, sunan Allah ne Ar-Ra'ufu Ar-Rahimu.
الرؤوف الرحيم. وهما بمعنى متقارب.
Da Ar-Ra'ufu da Ar-Rahimu suna da ma'ana kusanci da juna.
وسماه في كتابه بذلك.
Amma sai gashi Allah ya kira manzon Allah a cikin littafinsa mai tsarki da shi ma Ar-Ra'ufu Ar-Rahimu.
بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Bil mu'minina ra'ufur rahim, haka Allah ya ce da manzo Allah: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina me ra'ufur rahim. Sai ka mutu, Allah ya hada sunansa da sunan manzo Allah, ya kira kansa Ar-Ra'ufu Ar-Rahimu, ya ce da annabi Ar-Ra'ufu Ar-Rahimu. Sai dai ka bi wani ubangijin ba Allah Muhammadu ba.
ومن أسمائه
Ba za ka rabe da Allah ka aibata manzan Allah ba, ba ka da wannan damar. Sai dai ka jingina da Allah ka girmama annabi Muhammadu, dan shi ma haka yake masa.
ومن أسمائه تعالى.
Yana daga sunayen Allah ta'ala Alhaqqu almubinu, sunan Allah ne.
الحق المبين. معنى الحق.
Ma'ana alhaqqu shine wanda yake samamme, wan amruhu, wanda lamarinsa yake tabbas, babu ƙarya ba yaudara a cikin lamarinsa, shine ma'anar alhaqqu almubinu.
الموجود. متحقق. وكذلك المبين.
Haka nan ma'ana almubinu, wanda lamarinsa yake a fili, ubangijantakarsa ta bayyana.
أي يبين أمره. إلهيته. بان.
Ya bayyana, wa abana, ya bayyanar, bi ma'ana wahidin, duk ma'anarsu ɗaya.
ويكون بمعنى المبين.
Wa yakunu ma'ana almubinu, ta iya yiwa kuma ma'ana almubinu li ibadihi amra dinahum, manzon Allah shine mai bayyana wa al'ummar lamarin addinin su, shine mai bayyana musu yadda lahirar su take.
ومعاديه. وسمي النبي صلى الله عليه وسلم.
Nabiya An ambaci annabin mu sallallahu alaihi wasallama bi zalika, da cewa shi alhaqqu ne, shi kuma almubinu ne, a cikin littafin Allah madaukakin sarki.
حتى جاءهم الحق ورسول مبين.
Hatta ja'ahumul haqqu wa rasulun mubin. Hatta ja'ahumul haqqu, har sai da annabi ya zo musu, shine alhaqqu, wa rasulun, wanda yake manzo, almubinu, kuma mai bayyana musu lamarin addini da na lahira. Kaga sunan Allah alhaqqu almubinu, sai ya ba manzon Allah alhaqqu almubinu.
وقال.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce,
قل إني أنا النذير.
Annabi ya ce, Allah ya ce, gaya musu ya Rasulallahi, sunanka ana nazirul mubin, kai ne annaziru kuma almubinu.
وقال.
Allah ta'ala yake faɗa,
جاءكم الحق من ربكم.
Qad ja'akumur rasulu bil haqqi min rabbikum. Ar-rasulu ce bil haqqi, shine al haqqu kenan.
وقال.
Allah ya faɗa a wata ayar,
قد بالحق لما جاء.
Faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum, sun karyata manzo Allah. Sai Allah ya ce manzo Allah fa shine al-haqq.
قيل.
Malamai suka ce Ai kawai Muhammadu shine al-haqq.
محمد.
Kila a'a, kawai bashi ma cire kila, manzo Allah shine al-haqq. Ja al-haqqu ya ce wa zahaq al-batil. Nan kuwa Qur'ani ya ce faqad kazzabu bil haqqi, Muhammadu suka karyata, lamma ja'ahum, sadda ya zo musu. Ai ba Qur'ani ne ya zo ba, Muhammadu ne ya zo da Qur'ani. To daga sun karyata Muhammadu lokacin da ya zo musu ya ce shi annabi ne. Amma wasu malamai suka ce ai alqur'anu ana nufin alqur'ani ne alhaqqu a nan.
ومعناه هنا.
Ma'anahu huna ziddul batili, ma'anar haqqu a nan shine kishiyar ƙarya.
المتحقق صدقه.
Wanda gaskiyarsa take tabbace da lamarinsa.
وهو بمعنى الأول.
Wannan ma duk yana daga cikin ma'ana ta farko.
المبين.
Wal mubinu, al mubinu ɗin nan al mubayyinu amrahu, wanda lamarinsa ya fito a fili, wanda manzancinsa ya fito a fili.
أو المبين.
Ko al mubinu a nan ana nufin mai bayyana ga lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala, ga abin da Allah ya aiko shi da shi, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa: Na aiko ka litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, kai mutane bayani dalla dalla abin da na turo ka da shi.
الناس.
Shine ma'anar al-mubinu, sunan manzon Allah.
ومن أسمائه تعالى.
Yana daga cikin sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an-nuru, kamar yadda muka faɗa kan nuri a jiya, ko mun faɗi haske haske da Allah ya ba manzon Allah kusan guda 30, saboda shi ai shine ma nurin alwari, shine nurin zil anwari. Awwal ma halaka Allah ta'ala ne nuri, farkon abin da Allah ya fara halitta haske na. Wannan hasken nawa ne ya tsaya a gaban zatin Allah, fasara durratul baydau, sai ya koma dunkulallen haske a gaban zatin Allah. Jin nauyi da kunyar Allah fazaba, sai wannan haske na manzo Allah shine sai ya narke ya zama ruwa, shine durratul baydau da ake fara, shine kullu hay wato halakana kullu shay'in min al-ma. Komai da ka gani to daga wannan dugon wannan ruwan aka fitar da shi.
ومعناه.
Ma'anarsa Shine zunnuri, ma'abocin haskeke haskeke.
ذو النور. خالقه.
Ai khaliquhu, ai zunnuri, ai khaliquhu, ma'abocin haskeke haskeke da Allah ya halicce shi, domin shi gabaki ɗayansa haske ne manzon Allah. Hasken wani abu baya dishe hasken annabi, sai dai in annabi ya zo komai ya yi duhu, hasken annabi ya bayyana. Da annabi zai bayyana a wannan gurin, to duka hasken da yake gurin nan dishewa zai. Da hasken rana in yadda take a ranar, to ba ta iya haska jikin annabi bare inuwa ta sauka. Jikinka duhu ne, rana take haskawa, sai inuwa ka ta sauka a ƙasa. Shi ko nurin ne zil anwari, hasken na rana yana karɓar madadi daga Muhammadu Rasulullahi, yasa bai iya haske manzan Allah. Nana Halimatu Sadiya ai ta ba da labari sanda ta je za ta ɗauki manzan Allah a gidansu wajen Nana Aminatul Kubra. Tana zuwa sai ta ga haske ya cika wannan ɗaki. Sai da ke cewa da Aminatu, a wannan haske haka ba ka iya kashe wannan haske, gashi da rana Allah tsaka. Ta ce a'a, ai in faɗa miki, tun daga ran da na haife shi ba ƙara kunna a cikin a gidan nan ba. Shine nurin zil anwari, haskensa ne ya wadaci gidan. Kuma ya tabbata bayan annabta na Khadija, hadisin da gashi nan a fili, hadisi tabbatacce warihan, na Aisha ce manzala sallama wata rana ya shigo ɗakin ta, shigowarsa allura ta ta faɗi, ta ce ga hasken jikin annabi, sai wani ta sunkuya ta ɗauki allura a cikin ɗakin ta. To shi nurin ne zil anwari, hasken manzan Allah disha shi duk wani haske yake. To da Allah ya kira shi da suna annuru, akwai nurin na shafi kamar da ake bayani ne.
أو منور السماوات والأرض.
Ko manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya haske sammai da ƙasai da sababin haskensa.
منور قلوب المؤمنين.
Kuma shine wanda ya haske zukatan mummunai da sababin shari'a.
وسماه نورا.
Shine Allah tabaraka ta'ala ya kira shi da suna nuru.
قال.
Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani:
جاءكم من الله نور وكتاب.
Qad ja'akum min Allahi nurun, Ga haske nan na turo muku, shine manzon Allah. Ga haske nan ya zo muku, in ji Allah. Wa kitabun, a tare da shi akwai littafi, mubinun, mai bayanin komai da komai. Duk abin da ka sani na rayuwa yana cikin wannan littafi da Allah ya turo. Ma farraqna fil kitabi min shay'in. Ba abin da Allah ya rage a cikin Alqur'ani sai da ya bayanin sa. To Allah ya aiko manzo Allah, sai ta ja'akum min Allahi nurun, ga haske nan daga Allah na turo muku. Rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahhara. Min Allahi Allah ya ce, sai zo qad ja'akum min Allahi nurun, ya tabbata maka rasulun din can shine nurun ɗin nan. Shine hasken sammai da ƙasai, shi ya haska su. Kuma dama ga shi Allah ya faɗa mana, Allahu nuru samawati ne wal ardi, masala nurihi kamishkatin fiha al misbahu, shine Muhammad. Da ka gane tafsirin, wallahi zuciya sai ta keci. Kila wasu malamai suka ce manzon Allah shine nurun din.
محمد وقيل القرآن.
Wasu suka ce A Alqur'ani ake nufi.
وقال فيه
Allah dai ya ƙara faɗa a sunan manzon Allah.
وسراجا منيرا.
Wasirajan munira, fitila ne kai mai tsananin haske. Allah ya ƙara siffanta manzon Allah cewa shi haske ne.
سمي بذلك لوضوح أمره.
Allah ya ambaci manzon Allah da wannan suna saboda fitowar lamarin annaba a fili.
وبيان نبوته.
Da bayanin ba wanda ya jahilci lamarin manzon Allah sai dai makiyin annabi. Wata rana Abu Jahil sun fita bayan gari shi da wani, sai yake ce masa, ina so in tambaye ka dan girman gunkin Lata da Uzza, ka gaya min lamarin nan na Muhammad ya yake. Abu Jahil ya duba gabas, ya duba yamma, ya duba, ya ce in gaya maka, ya ce ma kazaba Muhammadu qattu. Ya ce wallahi Muhammadu bai taɓa faɗin abin da ba daidai ba. Fa huwa sadiqun, ce gaskiya yake a cikin maganar da ya faɗa. Amma dai ba kowa a nan gurin ya yarda annabi gaskiya yake, saboda bayyanar lamarin manzon Allah sai Allah ya kira shi da suna sirajan munira, fitila ce mai haske ba wanda yake jahiltarta. Yanzu kai in gari ya waye kana buƙata kunna maka fitila? Da zarar tsayuwar annabi, walau law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzaruhu yunbika bil khabari. Wallahi in annabi bai da'awar annabta ban ka gan shi sai ka ce annabin Allah ne. Ko bai faɗa maka ba, zarar duban halittar jikin ka san ba irin halittar ka bace. Yasa daga dubansa yana gaya maka shi wane ne kafin ya buɗe baki ya magana. Yasa wuduhi amri, bayyana lamarin manzon Allah, sai Allah ya bayyana manzon Allah, kowa ya san shi, kowa ya gane shi. Yaro yana zanin goyo ma ya san shi, dabba ta san shi, jamadatu hazal kauni tadri Muhammada, dutse ya san shi, jinjiri ya san shi, kura ta san shi, tsirrai sun san shi, duwatsu sun san shi. Kai ne baka gane annabi Muhammad ba? Shine liwuduhi amrihi, bayyana lamarin annabi.
وتنوير قلوب المؤمنين والعارفين.
Da kuma wa bayanin nubuwwatihi, da bayanin annabtan manzon Allah, wa tanwir qulubal mu'minina, da yadda hasken annabi yake walƙawa a zukatan mummunai.
والعارفين بما جاء به.
Da kuma masana Allah daga abin da manzon Allah ya zo da shi.
ومن أسمائه تعالى.
Yana daga sunayen Allah ta'ala Ash-shahidu.
الشهيد. ومعناه.
Ma'ana ash-shahidu Al'alimu shine masani.
العالم. وقيل.
Ma'anar al'alimu shine ash-shahidu ala ibadihi yawmal qiyamah, wanda zai shaida akan bayi a ranar alkiyama.
الشاهد. وسماه شهيدا.
Allah ne kira kansa da al-shahidu, wanda zai shaida bayi a filin alkiyama. Sai gashi yanzu Allah ya kira da manzon Allah shahida, sai ce manzon Allah sunansa ash-shahidu.
وشاهدا.
Shine kuma shahidan ala ummatihi.
فقال.
Sai Allah ta'ala yake faɗa.
إنا أرسلناك شاهدا.
Wa mubashiran wa nazira. Inna arsalnaka, sai ce shahidan wa arsalnaka shahidan. Allah ash-shahidu, sai ce da manzon Allah shahidu.
وقال.
Allah ya faɗa.
ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida.
وهو بمعنى.
Shine ma'anar shahidu da shahidu. Allah ne ash-shahidu, manzon Allah kuma shahida.
وهو بمعنى الأول.
Shine dai da ma'anar ta farko da aka faɗa.
ومن أسمائه تعالى.
Yana daga sunayen Allah madaukakin sarki Alkarimu, mai girma.
الكريم.
Allah ne alkarimu. Ma'ana alkarimu mai yawan alkhairai, wanda in ya dinge ma alheri Sai ka rasa ba inda za ka sa kanka.
الكثير الخير.
Alherin Allah a wajen bawa ba zai kirgu ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ba za ka iya ƙirga ni'imomin da Allah yake maka ba saboda yawan alherin da Allah ya maka. Wani bawa Allah ya ce shiga aljanna dan falalarsa. Sai ce ya Ubangiji, tun da aka haife shi ya balaga yayi sujjada ga Allah bai dago ba sai ranar da ya mutu. Ma'ana kullum cikin ibada yake, shi bai san komai ba sai ibadar Allah tun daga balagarsa har mutuwarsa. Sai ka Allah duk ibadar nan da ba za a dube ta ba. Sai Allah ce to ai shikenan, sai a auna tunda so kake a auna. Sai aka ce a ɗauki ni'imar da Allah ya yi masa ta ruwa da ya fito masa da shi a jikin dutse inda yake ibada, kawai ruwa da yake zuwa a jikin dutse in zai sha sai ya sha wannan ruwa. In yana ɗan buƙata abin da zai ci kawai sai gani akan dutsen sai ya ɗauka ya ci. Sai Allah ce a ƙirga wannan ni'imar da ibadar da yi sai a ga wanne ne daidai. Sai ga ciko ya biyu gyattai ana auna ya gaba abin da ya yi. Ya ce to yaya? Ya ce a to na yadda in shiga daga falalarka ya Ubangiji. To shi Ubangiji mai yawan alheri ne ga bayi. Ni'ima ɗaya in Allah ya taɓa a jikinka sai ya rikita ka. Yanzu da ka shiga ban ɗaki mutum ya kasa fitsari, duk makota sai ya ci. An tafi da malam asibiti, an tafi da Alhaji wani, an tafi da kaza, an fitsari ya gagara. Allah ya riƙe ni'ima ɗaya a cikin duk ni'imomin da Allah ya ma. Annabi ya ce kana da gaba 360 a jikinka. Kowace gaba in kawai gari ana buƙatar ta tasbihi, to gaba ɗaya da an taɓa yanzu nan sai a ji kanka an tafi da shi ƙasar waje. Ai an tafi guri ɗaya ne ba, ina da guri 300 dukkan manta su ni'imomin da aka yi maka nasu. Wai aka ce lafiya kan bice akan marasa lafiya, akan masu lafiya, amma mara lafiya ne ke ganin ta. In kana so ganin amfanin lafiyar da aka baka, je ka asibiti. Kana zuwa da ya kalle ka sai fashe da kuka. Kai yanzu da kafa ka zo nan, shi ko ya fi shekara ma bai taka ba. Ni'ima ce amma baka gane ta ba. To ni'imar Allah tana da yawa, shine alkarimu.
وقيل
Wasu malamai suka ce Ai al-mufdilu shine al-mu'ti qabla su'ali.
المفضل.
Al-karimu, in an ce al-karimu, wanda yake badawa kafin a roƙa shine al-karimu.
وقيل
Wasu malamai suka ce ma'ana al-karimu shine mai afuwa, mai yafiya.
العفو. وقيل العلي.
Wasu malamai suka ce maɗaukaki. Dan Allah a wannan sifofin wace ce ba ta manzon Allah ba?
وفي الحديث
Ya zo a cikin hadisi wanda aka rawaito daga cikin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala, al-akramu shine sunan Allah.
وسماه تعالى كريما.
Sai Allah ya ce da manzon Allah sunanka karimu.
بقوله
Da faɗin Allah madaukakin sarki
إنه لقول رسول كريم.
Innahu laqawlu rasulin karim. Allah ya kira shi da suna al-karimu. Shi ma Allah al-karimu, sai ya ce da manzon Allah al-karimu. Dan bakin ciki sai ka mutu. Haka Allah yake kira manzon Allah.
قيل محمد.
Wasu malamai suka ce Ana nufin manzon Allah shine karimu. Allah ne da kansa ya kira shi karimu, kai kuma kana kaskanta shi.
وقيل
Wasu malamai suka ce ana nufin Jibrilu ne.
وقال صلى الله عليه
A'a, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a innahu laqawlu rasulin karim. Bara a gaya muku, ana akramu waladu adama. Ai akramu din ni ne, ba Jibrilu ba. Ni ne karimun din, ba Jibrilu ba ne ba.
ومعاني الاسم صحيحات في حقه.
Kaga da duk ma'anonin nan na sunan alkarimu, al'afu, al-muqdilu, al'aliyu, al-kasir alkhairi, duk sifofin manzon Allah ne. In ya baka, ya baka, ya baka, ya baka, ya baka, sai kuma ya ƙara maka. Yana yin kyautar da ba za ka iya cewa ka gode ba. Idan ya tashi ya maka alheri sai mutum ya gigice kawai, wani sai ya fashe da kuka saboda alherin manzon Allah. Wani ce ya zo gurin manzon Allah bai taɓa kin wani abu a duniya kamar annabi ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa da safuwa na mi'ata naqatin. Kawai da ya ce kai, ya ce ya zo a jikatar cikin fushi. Manzon Allah ce ga raƙumi 100 na baka. Nawa ne? Sai ce a wannan ɗarin ma ƙara an baka. 200 ba ke ne, ce ga wata ɗarin ƙara. Sai shiru, ya kasa magana. Kyautar da ba za ka iya cewa ka gode ba. Wani makiyi yana bayyana kiyayya a lokacin da Annabi sallama to talauci kuma ya ishe shi.
Ya gaya matarsa, to ai ya za a yi? Tace ka tafi gurin Muhammadu. Ya ce kin san fa yadda shi yake kinsa, yake kin Muhammadu. Eh, kai ka sani. Ke Muhammadu bai ma san kana kinsa ba. Matan makiyi ce take shaida annabi. Ba ta ma yana ma san kare ba. Ya je yana zuwa ya yi shawagi ya dawo. Ta gan shi ya dawo, yaya? Ya ce wallahi aje ya hana. Ta ce wallahi ba Muhammadu ba. Ma qala la qaddu illa fi tashahhudihi law la tashahhudu kanat na'uhu na'amu. Ba a taba cewa ba ni ya ce a'a ba, in ba dan a tahiya yana cewa la ba, to da annabi zai ce la ba, sai dai dan ya ce la ilaha illallah, amma ba zai ce la ba. Ya ce gaskiya ne ban je ba. Koma. To yana zuwa ya ce to ya Rasulullahi, ga kaza ga kaza ga. Annabi ya ce a'a, kai ana cikin wannan lamari ba a sani ba. Ce to ga waɗannan tumakan, kora ka tafi. Ni ya ce din naka ne. Ai kora yana tafe na waiwaiwa ko za a yi masa magana, ya ɗauka ko izgili ya ki masa. Inna ya kora ya tafi da tumakai gida. Yana zuwa ya ce ta buɗe, buɗe, ta buɗe ƙofa aka shiga da tumakai. Ba na gaya maka ba, ka je me kai masa godiya? Ce ai kasa godewa ne. Ta ce je ka gode masa. Ya dawo a guje godiya wajen manzo Allah. Ya yi godiya, manzo Allah ce kaga wa'annan ma da wa'annan da wa'annan duk haɗa. Ya ɗiba ya tafi da shi gidansa. Sai da ya koma ta ce na gaya maka Muhammad bai san kare ba, mu je in masa godiya ni ma. Aka taho da shi da matar da shi aka tafi gurin manzo Allah. Annabi ce da nan da nan da nan da nan tun na ba. To daga shi bai san na ba. Shi ne alkarimu, mai baiwar da ba sai ka nema ba, kuma in yi ma baiwar mutum da ke ba da aljanna. Annabi da ke kyauta aljanna, kawai ya dube ka ce kai dan aljanna ne, kawai ya kalle ka ce sai ka shiga aljanna. Ya ce Abubakar fil jannati, Umar fil jannati, Usman, kawai ya dinga lissafi zai lissafa mutum 10. Na fitar da mutum 40 da manzo Allah ya ba su aljanna. 40 rijala, mutum 40 da manzo Allah ya musu alƙawarin aljanna. Kawai ya zo ce je ka kai dan aljanna ne, je kana baka aljanna. Ai kyautar annabi ta fi. Annabi dube mu da kyauta da yake masoyansa yi mana.
من أسمائه تعالى.
Yana daga sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Al'azimu, mai girma.
معناه.
Yana daga cikin sunayen Allah Al'azimu, Ubangiji mai girma, sunan Allah ne Al'azimu. Wa ma'anahu, ma'ana Al'azimu, Jalilu sha'ani, mai girman lamari.
الجليل الشأن. الذي كل شيء دونه.
Wanda komai kasansa yake, komai kasansa yake, shine Al'azimu.
وقال في النبي صلى الله عليه وسلم.
Da Allah ya dubi manzo Allah yana so girmama shi, ya ce da shi:
وإنك لعلى خلق عظيم.
Wa innaka la'ala khuluqin azim. Sama da kowa kake, fawqaka Allah wal baraya wara, kai ne a sama, kowa ƙasa da kai yake. Shi kuma Allah shine Al'azimu. Sai ce taho Muhammadu, kai ma Al'azimu ne cikin halittar da duk abin da na yi, kai ne azimu, kowa dunu kasan ka yake. Haka Allah ya masa. Ka taya annabi murna, kar ka zamo cikin yan bakin ciki.
وقع في أول سفر من التوراة.
Sifirin min at-taurati an Isma'ila, ya zo a farkon littafin at-taura da Allah ya saukar ga annabi Isma'ila, aka ce da shi
وسيلة
wa sayalidu aziman li ummatin azimatin. Aka ce da annabi Isma'ila, nan gaba kaɗan za a fitar a cikin tsatsanka, za ka haifi wani mai girma, kuma zai tashi cikin al'umma masu girma, shine manzan Allah.
على خلق عظيم.
Fahuwa, shi manzan Allah, azimun, mai girma ne, wa ala khuluqin azimin, kuma yana kan ɗabi'o'i masu girma, in ji Allahnsa. To da annabi zai karɓi kaskanci ba, annabi ba makaskanci ba ne, maɗaukaki ne. Annabi maɗaukaki ne, ba makaskanci ba ne. Yace wa in raja'na ila al-madinati yadkhuluna al-a'zu min al-azal. Wani ɗaya daga cikin ƴaƴan kafirai sai yake cewa in an koma Madina an fita yaƙi, shi yana ɓangaren annabi, babansa yana ɓangaren waɗanda suke kishiyoyi ga manzo Allah. Sai yake cewa da an koma Madina maɗaukaka za mu fitar da makaskanta daga wannan gari namu. Dan yake kai da annabi take sai za a takobi Suka dinga zagaye da shi, suna zagaye da shi, yana nema zai datsa kan uban. Saboda ya san maganar da yake yana nufin su manzan Allah su za a fitar daga Madina. Da ya danke shi ya dinga kururuwa yana kiran manzan Allah. Annabi ya ce a kirawo shi, ya ƙyale shi, ya ce ya ce ga fa abin da yake faɗa Rasulullahi. Wayan an koma Madina su maɗaukaka za su fitar da makaskanta, ni ko na san wallahi mu ne maɗaukaka ya Rasulullahi, kai maɗaukaki ne. Sai ce kuma wallahi annabi ce ka ƙyale shi, ce ba zan ƙyale shi ba sai ya faɗa kai maɗaukaki ne shi makaskanci ne. Haka ya ce a gaban manzon Allah. Sai da uban ɗan sahabin ya ce annabi ne maɗaukaki shi makaskanci ne, sannan ya mai da ubansa ya ce to babu wanda zai kaskanta annabi a ƙyale shi. Ina ya tafi a duniya, duk inda ya tafi jinin annabi na masa. Wallahi duk inda ya tafi da shi da duk wanda suka goya masa baya, jinin annabi na musu. Haƙƙin ma'aikin Allah, Allah ba zai tsare da shi ba. Ba a taɓa taɓa annabi Allah ya abuwa ba. Ba a taɓa ba wallahi. In dai an taɓa annabi sai Allah ya ɗaukansa.
من أسمائه تعالى.
Yana daga sunan Allah madaukakin sarki Aljabbaru.
الجبار. ومعناه المصلح.
Ma'anar jabbaru Almuslihu, mai gyarawa.
وقيل
Wasu malamai suka ce ma'anar almuslihu shine marinjayi.
القاهر.
Wasu malamai suka ce ma'anarsa shine maɗaukaki wanda yake mai girman lamari.
العلي. عظيم الشأن.
Wasu malamai suka ce wanda yake ba a iya cin masa, shi ne almutakabbiru.
المتكبر. وسمي النبي صلى الله عليه وسلم في كتاب داود.
An ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Taura ta Annabi Dawuda, a Zabura ta Annabi Dawuda da Jabbaru.
فقال
Allah ya ce a cikin Zabura:
تقلد أيها الجبار سيفك.
Ya kai aljabbaru wanda ba a cin masa, ya kai aljabbaru mai rinjaye a kan makiyansa, ya kai aljabbaru mai gyara halitta, duk sunan manzan Allah ne. Rataye takobinka, shi ne taƙallat, ratayi ayyuhal jabbaru saifaka, rataye takobinka, shi ne ake kiransa da suna sahibu saifi, an san shi da kan sakali.
فإن ناموسك
Domin cewa addininka ko annabtarka da shari'an nan taka an gwama ta, an gwama annabtarka da manzancinka da addininka da kwarjini biyan minika da damanka.
مقرونة بهيبة
Domin shi yana zaune, in ka ga annabi sai ka zata a cikin bataliyar yaƙi yake, saboda kwarjini, dan bahiyin muhibbo lam ta'ayyuhu muqlatan. In ka gan shi ba zato ba tsammani sai ka gigice wallahi, kamar a ce ka shawo kwana da gaggawa sai ka ga zaki a gabanka, ya za ka ji zuciyarka? To haka yake in ka haɗu da annabi ba zato ba tsammani, saboda kwarjinin manzon Allah.
ومعناه
Idan ko yana zaune shi kaɗai bai shiru ba, bai magana ba, sai ka zaci annabi sallallahu alaihi wasallama wato wani kwamandan yaƙi ne da ya shirya bataliya aka damfan a gabansa. Kamar a ce wani shugaba ne ga manyan sojoji da manyan makamai an kewaye shi, to in ya zauna shi kadai, in ka to haka za ka ji a jikinka, ya za ka tunkare shi? Ya za ka tunkare shi? كأنه وهو فرد في جلالته أو أسكر حين تلقاه وفي حشمه.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
كأنه وهو فرد في جلالته أو أسكر في سعاد من راحتيه رمي.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Yace ka annahu, kai manzon Allah, wa huwa fardun, shi kadai yake, fi jalalatihi, in yana cikin kwarjininsa, fi askarin, kace wata rundunar bataliyar yaƙi ce ya shirya, wa hawa talqahu, da katin kar manzon Allah, wa huwa fi hashimi, a sha'an tsakuma yake sallallahu alaihi wasallama, sai cikakken kwarjini. Shine ma'ana taqallat ay maqrunatun bi haibatin, annabta ka an gwama ta da kwarjini a cikin ta.
ومعناه في حق النبي صلى الله
Ma'anar aljabbaru a haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama,
إما لإصلاحه الأمة بالهداية.
ko dai annabi sallallahu alaihi wasallama yana mai shiryawa ne ga al'umman nan tasa
الهداية والتعليم.
Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Haka Allah ya kira manzon Allah. To shi zaki kiransa da al-jabbar, mai shiryar da halitta zuwa tafarki madaidaici.
أو لقهره.
Wata alimi, ko kuma koyar da halitta. Duk ɗabi'ar manzon Allah ce, in yana zaune ilimi yake bayarwa, in yana tafe ilimi ake cira daga manzon Allah. Duk abin da annabi ya kawai kwaikwayon sa ake.
أو لقهره أعداءه.
A adaiki, ko kuma rinjayen da manzon Allah ya yi akan abokan gabansa, shi yasa aka kira shi da suna aljabbaru, mai rinjaye bisa abokan gaba.
أو لعلو منزلته على البشر.
Ko kuma saboda girman darajar manzon Allah akan halitta gaba ɗaya, shi yasa aka kira shi da suna aljabbaru.
وعظيم خطره.
Da kuma girman lamarin annabi, kana taba shi Allah zai watsi da kai. Kana yin wani abu a janibin manzon Allah, Allah zai watsi da lamarinka. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum, ya ce an tahbata a'malukum. Allah ce kar ku daga masa murya. In za ku yi magana da shi da ladabi ake, in za ku ambace shi da girmamawa ake, in ga ku a gabansa to dunkun kuke, sai yadda ya ja ku haka za ku bi shi. Ko yana gaya wa Abubakar da Umar ne wannan magana, kar ku daga magana har sai sun ce da manzo Allah, me kace ya Rasulullahi? Annabi tambaye su, me kuke so, ya za a ya ce? Allah ya ce kai wawa shi ke daga murya kan lamarin annabi. Innal ladzina yunadunaka min wara'i hujurati me aktsaruhum la yaqiluna. Wawaye ne masu daga murya suna kaskanta lamarin annabi. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim min sabon manzo da farce suke taɓa ƙofar gidan manzo Allah, ba a buga ƙofa ba, wane kai ka taɓa ka buga ƙofar gidan annabi? Da farce suke kartar ƙofar gidan manzon Allah in sun zo. Haka sabon annabi suke manzon Allah. Saboda haka girman lamarin annabi, kana yin wani abu sai Allah ya watsi da lamarin ka. Wallahi take sai Allah ya barar da aikin ka. Shi Allah ba abin da ya sani kawai sai manzon Allah. Ba abin da duk abin da ka je wa Allah da shi kawai annabi zai tambaye ka. Annabi ne bai gaya mana saboda girman azimu hadarihi, ya ce kana shiga kabarin ka sai an ce ma taqulu fi Muhammad, me ka sani game da Muhammad? Ba wani abu da za a tambaye ka kawai, me ka sani game da Muhammad? Sai a dube ka kawai, sai a ji bayanin da za ka yi. Kana faɗar yadda yake annabiyul arabiyyul quraishiyul ne, zamzamiyin ne, sahibul wajhil jamil ne, at-tahami al-makki, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, rasulul malaik, kai ta jero akwai kai ta musu maulidi a cikin kabarin na. Eh, ba ta kai ka magana ta kare, ka san abin da ake nema. Amma tun me kana cewa ai Abdul ne kamar ba sauran bayin Allah, sai ya zo da manzanci, magana kamar ambulan ne ya kawo sako ko za ka gaya musu, za ka yi bayani. Mu ban an tambaye mu ai maulidin annabi zai mun darajarsa za mu faɗa da alfarmarsa, dan ita muka sani muka kudurce ko ita muke gani. To da ka ana tambaye ka sai ka san ta kankara musu karatun ashafa kawai. Eh, shi ne kaza ne kaza ne kaza ne kaza, sallallahu alaihi wa sallama. Eh, Allah ya ba mu albarkan manzo Allah. To da ka haɗarin girman lamarin annabi to abun a kula ne, shi za ka kira shi da suna azi aljabbar, mai girman lamari wanda lamarin sai yana da haɗari.
ونفى عنه تعالى في القرآن
Jabbariyatan takabburi. Amma ba ka sani jabbar da aka cewa ana nufin mai girman kai ba. A'a, Allah ya kore wa manzan Allah wannan sifa a cikin Alƙur'ani. Allati la taliqu, dama girman kai da jin an isa bai dace da annabi ba.
فقال وما أنت عليهم بجبار.
Allah ya ce da manzan Allah Wa anta alaihim bijabbir, ai kai ba kai musu dagawa, ba kai musu girman kai, ba kai musu wato nuna isa da asaita, ba ka yin wannan ya Muhammad. Haka Allah ya yi shi kuma ya fi kowa kaskantar da kai sallallahu alaihi wasallam. Eh, da kafa sai yake tafiya kasuwa, kuma ya je ya ɗauko kayansa da ya so wa iyalinsa a ka ya taho musu da shi gida. Takalminsa ya tsinke ya zauna ya gyara da hannunsa, rigarsa ta yage ya ɗau zare da allura ya ɗinke, ya share gidansa kafin matansa su tashi, ya tatso musu nonon da za su sha a cikin akuyoyin gidansa, ya ajiye kafin su tashi. Gari ya waye ya shiga ɗakin kowace ya gaishe ta, ya tambaye ta buƙatar ta.
Ya fi kowa kaskantar da kai a cikin gida. To haka ma an fito waje, baya zama ya ce a buɗa, inda mazauni ya kama nan yake zama. Baya zuwa ce a dole sai shi, baya yin wannan. Sahabban yana zama ta sai kuma wurin ya dawo inda manzon Allah yake, saboda tawali'un manzon Allah.
ومن أسمائه تعالى.
Yana daga sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala Al-khabiru.
الخبير. ومعناه المطلع بكل شيء.
Ma'ana al-khabiru Wanda yake duban abu a hakikan lamarin yadda abin yake, shine wato al-khabiru, yana duban lamari a yadda abin yake.
العليم بحقيقته.
Wanda ya san hakika komai.
وقيل معناه
Wasu ma'ana suka ce ma'anar al-khabiru Wanda yake mai ba da labari.
المخبر. وقال الله تعالى
To Allah ya gaya mana a haƙƙin manzon Allah shi ma.
الرحمن فاسأل به خبيرا.
Ar-Rahman, Ubangiji Ar-Rahman, fas'al bihi khabira, tambayi annabi ya gaya maka waye Ar-Rahman. Sai kira da manzon Allah Al-Khabir, shi ne Al-Khabir, kuma sai kira da manzon Allah da wannan sunan khabira, masani. Yi yana baka labarin abin da ka ɓoye a cikin gidanka, yana baka labarin abin da zai faru da kai a gobe, yana baka labarin abin da za a yi alkiyama, yana baka labarin abin da ke cikin kabari, yana baka labarin kafin uwarka ta haife ka, yana baka labarin abin da ya gabata tun farkon halitta. Kana magana wai annabi bai san gaibu ba? Alimun bima fil gaibi halat kitabihi ne, dan ulumul wara fi lafzatin min kalamihi. Duk abin da halitta ta samu bai kai dugon ilimin annabi Muhammadu ba. Duk abin da Allah ya bawa halitta bai kai dugon ilimin annabi ba. To za ka ji ma'ul ilmi annabi aka bawa. Kaf ɗin ilimi an tara shi ne ga sayyidina Rasulullahi. To haka Allah ya sanar da shi abin da ya sani, sai ya faɗa abin da Allah ya masa umarnin ya faɗa, wanda ba ya masa umarni ba ya gintse abinsa da shi mahaliccinsa.
قال القاضي بكر بن العلاء.
Alƙali Abubakar bin Ala'i, Allah ya kare da gare shi, yana cewa
المأمور بالسؤال غير النبي صلى الله عليه وسلم.
Wanda ake nema a nan aka umarta da tambaya wani annabi sallallahu alaihi wa sallama.
المسؤول.
Alkhabiru huwa annabi, wanda kuma za a tambaya shine manzon Allah. Ar-Rahman, Ubangiji, fasal, kai ka tambayi, khabiran, wanda zai baka labari shine manzon Allah, zai gaya maka waye al-khabir, Ubangiji.
وقال غيره.
Wasu malamai suka ce
بل السائل النبي.
Wanda ake magana mai tambaya fasal shine manzon Allah, wal mas'ul, wanda zai a tambaya Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga dai haka abin yake, ko dai ka yadda alkhabirin manzon Allah, ko ka yadda alkhabirin Allah, duk inda ka juya dai daidai ne, haka ne Allah ya kira shi da wannan suna.
فالنبي خبير بالوجهين.
Ai shi manzon Allah khabirin ne ta fuskoki guda biyu.
قيل.
Wasu malamai suka ce
أنهم عالم على غاية من العلم بما
domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama masani ne da tsantsar ilimi daga abin da Allah ya sanar da shi, min makanuni ilmihi, daga ɓoyayyen ilimin nan na Allah, Da girman sanin Allah tabaraka ta'ala, Allah ya sanar da sayyidina Rasulullahi.
عظيم معرفته. مخبر لأمته بما أذن له.
Azina lahu fi ilamihi, kuma ya san duk abin da zai gaya wa halitta, sai da aka sanar da shi abin sannan ya gaya musu. So haka duk wani abu da ka sani Allah zai iya yiwa ya tsinkayar da halitta ko ɗan adam ya sani, to ya sanar da manzon Allah. Abin da ma ba ka jin ɗan adam zai iya sanin sa, ka kudirce Allah ya sanar da masoyinsa manzon Allah. Abin da ka ji annabi ya faɗa, shi Allah ya yarda ya zantar. Abin da kuma ka ji baka ji ba, to Allah bai yarda ka ji shi ba, sai a wasu keɓantattun sahabbai manzo Allah ya gaya wa irin waɗannan kalmomin da irin waɗannan bayanan. Dan ɗaya daga cikin sahabbai wata rana manzo Allah sallama yana zaune, ko da lokacin namu yayi, to amma mun karasa kissa ko manzo Allah yana zaune, sai sahabbai suka nemi sa manzo Allah sallama ba a gan shi ba. Sai aka tashi ana tafiya neman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a tafi neman manzo Allah nan, a tafi neman manzo Allah nan, a tafi neman annabi nan, aka ta dubawa. Ƙarshe ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya shiga wata gona ta mutanen Madina. Yana shiga gonar sai ya tadda manzo Allah a cikin gonar ya sa kafafunsa a cikin rijiya. Manzo Allah ce, a dama wani na san kai zaka zo gurin nan.
Na san kai za ka zo gurin nan. Da sahabin ya ce da manzo Allah, ya ce eh mu da manka mun kai muka rasa. Suka yi zantukansu da manzo Allah, sai manzo Allah ya ce da shi, je ka, duk wanda ka gani in ya ce la ilaha illallah fa bashirhu bi jannati. Duk da ya ce la ilaha illallah, kai masa bishara kan aljanna ne. Sai ce to ya Rasulullahi, yaya za su yi su gamsu da abin da na faɗa musu? Sai ce ga warin takalmi na tafi da shi. Shaida kenan. Ka ganni kuma na faɗa maka. Shi kenan sai ya zo yana fitowa sai ga Sayyidina Umar. Na ga annabi ya ce wanda ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna. Sai na Umar ya ce kai a ina? Ya ce a ga takalminsa, ko ma mu je. Sai aka koma gurin manzo Allah, yana zuwa ya samu manzo Allah ya ce na san Umar za ka zo. Ya aka yi? Sai ce ai Rasulullahi, wannan abin da ka gaya masa kai ka faɗa? Ce ni na faɗa masa. Ya ce to ya Rasulullahi, fa wannan in aka faɗa mutane ba za su yi aiki ba. To ka ana faɗa ka ce mutum ɗan aljanna ne, ai ba wanda zai tsaya wani aiki ya Rasulullahi, sai kowa kawai sa kaddamtu da zai shiga aljanna. Sai za ce shikenan to Umar a bari, shikenan a bari. Sai aka gintse magana. Sahabin da zai mutu ya kirawo ya ce to zan faɗi saƙon annabi dan kar in tafi ban isar da shi ba. To akwai abubuwa da yawa da manzo Allah yake banci wasu ya faɗa musu, wanda ba wasu ne kuma aka keɓanta da faɗa musu ba. Wannan ilimi ne da abin da Allah ya sanar da manzon Allah a matsayinsa na suna alkhabiru, wanda Allah yake ba shi labarin abin da bai faru ba ko abin da ya faru aka yi a gida. Musuluncin Abu Sufyan ma haka ya faru. Zai fito sanda za a zo fito Makkata, ya tara kuɗi sai rami a tsakiyar ɗakinsa da daddare sai ya ɓoye. Sai da aka zo a kama shi cikin fursunonin yaƙi. Manzo Allah ce kowa ya fanshi kansa. Sai ce ai shi bai da kokobo, bai da komai. Manzo Allah ya ce a'a, ya ce shi bai da kuɗi. Sai Allah ya ce to ya za ka yi da kuɗin da ka ba matarka dirhami kaza, kai haka a tsakiyar ɗakin ka ka binne cewa in ka mutu a kula da 'ya'yanka? Kawai sai sun kuyi da kai ce ashhadu annaka rasulullah. Wannan abun banda shi da matarsa a tsakiyar dare ba wanda ya san an yi shi. Da kawai in ba annabi ba ne kai ba za ka san wannan ba. Fas'al bihi khabira, ka tambayi masani wanda ya san jiya da yau da gobe, duk Allah ya sanar da shi ta. Shine Muhammadu Rasulullahi. Allah tabaraka ta'ala ya alimul ghaib fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Sai ce me? Illa man irtada min rasulin. Shine Muhammadu Rasulullahi. Shi kada an keɓance shi da sanin gaibu. Illa man irtada min rasulin, na keɓanci wani wanda na zaɓa na yadda cikin manzanni na, kai tsaye shi ne Muhammadu Rasulullahi. Ya ka keɓanta kuma aka bashi. To da ka sai baka labarin kafin rayuwarka, ka mutu musulmi ko ka mutu wanda ba musulmi ba. Da yawa cikin sabon manzo Allah ya ce ɗayan ukun nan ɗaya zai mutu a wuta ko ɗan wuta ne. Haka manzo Allah ya gaya musu, kuma hakan ta tabbata. Ya ba da labarin rayuwarka gaba ɗaya, kuma ya ce ga yadda makomarka za ta ƙare. Wannan lamari sai manzon Allah. Allah ya ƙara mana san Allah. Allah ya kare mu da ganin girman manzon Allah. Allah ya cika zuciyarmu da shauki da soyayyar Annabi Muhammad. Allah ya jarrabe mu da ganin girman manzon Allah. Allah mun gode da wannan falala da ni'ima da kake mana cikin san manzon Allah. Allah ka jarrabe mu da ganin girman Annabi, ka jarrabe mu da san Annabi, ka cika zuciyarmu da ganin girman manzon Allah. Allah ka yaye mana dukkan wani kunci a cikin rayuwarmu. Allah ka jarrabe mu da soyayyar Annabi, ka haɗa mu da manzon Allah, kai mana baiwa da ganin Annabi, kai mana baiwa da san Annabi, kai mana baiwa da ziyarar Annabi. Allah ka shirye mu, ka shirye matasanmu, ka shirye ƴaƴanmu, ka ɗora su akan tabarkin manzon Allah. Duk waɗanda ba su lafiya na musulmi, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka inganta mana. Kowa da abin da ya sa gaba alfarmar manzon Allah, Allah ya biya mana, Allah ya biya mana buƙatunmu saboda alfarmar manzon Allah. Gobe dai Allah ya da za mu hatama kuma sai mu addu'o'i wanda Allah tabaraka ta'ala ya sa abin da muka karanta ya amfane mu, kuma ya sa mu zamanto daga cikin hadiman annabi na gaskiya wanda Allah ya jefa musu son annabi da ganin girman manzo Allah. Allah mun gode da ni'imar da kake mana. Allah ya karɓi ibadunmu, ɗan kwamitin Allah ya saka musu da alkhairi, kowa da hidimarsa da aikinsa Allah ya karɓa, Allah ya nuna sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون